Kai da ni da bamu samu damar zuwa aikin hajji ba, wannan bidiyon namu ne. Garaɓasa ce ta salloli raka'o'i biyu da duk wanda ya lazumce su a dararen 10n farko na watan Zulhijja, insha Allahu zai tarayya da waɗanda suka je aikin hajji a ladansu. Raka'o'i ne guda biyu ake yin su daga daren farko na watan Zulhajji da aka ce an ga wata yau, daren farko na watan Zulhajji mutum zai fara yin waɗannan raka'o'i guda biyu na sallah har zuwa daren Idi, daren 10 ga wata, wato darare 10 a jere. Duk wanda ya lazumci waɗannan salloli zai yi tarayya da waɗanda suka je aikin hajji a cikin ladansu, kamar yadda aka rawaito daga Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Yanda sallolin suke shine, mutum zai yi raka'o'i guda biyu kamar yadda yake yin sallolin nafila, sai dai a raka'a ta farko zai karanta Fatiha, wato alhamdu. Idan ya karanta Fatiha a raka'a ta farko, sannan ya karanta bayan Fatiha ya karanta Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, sannan ya karanta ayar nan ta 142 a cikin Suratul A'raf, faɗin Allah subhanahu wataala: bismillahir rahmanir rahim, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Idan mutum ya karanta wannan aya sai ya ruku'u, sannan ya tashi a raka'a ta biyu ma ya karanta Fatiha, ya karanta qul huwallahu, sannan ya ƙara maimaita wannan ayat ta wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Sai ya karanta wannan, ya ruku'u, sai ya sallama. Mutum zai yi kwana 10 yana karanta waɗannan salloli tsakanin sallar magariba da sallar isha na kwanakin 10n farko na watan Zulhijja. Duk wanda ya lazumci wannan, kamar yadda ya zo daga Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, zai kasance ya yi tarayya a cikin waɗanda suka je aikin hajji, ko da ku Allah shi bai hore masa ya samu dama zuwa ba. Amma waɗannan salloli da zai yi su tsakanin sallar magariba da sallar isha ake yi. Kafin mutum ya sallar magariba, kafin ya sallar isha zai yi waɗannan raka'o'i guda biyu da wannan kaifiya da muka yi bayani tsawon waɗannan darare 10 na watan Zulhajji. Allah Ubangiji ya hore mana, ya fuwace mana mu sauke farali, ya maimaita wa waɗanda suka je. Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya maimaita mana, ya sa mu daga cikin bayinsa ‘yantattu kubutattu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.